Zamfara shi ya fi kowa cancanta i zama jagoran mutanen Zamfara. Shi zai huce musu gaba ya musu sallah. Amma wannan gwamnan na kai, wannan gwamnan ɗan ba ƙara ba mai zaɓarsa a Zamfara. Mutanen Zamfara yanzu ba abin da suke buƙata, waye zai zama liman sai Dauda Lawal. Saboda juriyarsa, saboda haƙurinsa, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kuma ina ɗaukan shawara. Ya fito daga mai babban gida, babarsa 'yar albarka, babansa ɗan albarka, mutum ne wannan igaji alheri a gidansu, mutum ne wannan igaji biyayya a gidansu, mutum ne wannan baya raina mutane, kuma yaro ne mai hazaƙa, yaro ne mai basira, yaro ne mai tunani. Shi abin da idame shi a Zamfara da ya fito gwamna, da muka yi magana da shi, ya ce babu abin da idame ni illa rashin zaman lafiya a jihar Zamfara. Idan na zama ni ne jagora a Zamfara, ina tabbatar maka idan giran ɗin Zamfara zai ƙare, zan sayo makamai, zan ba 'yan sanda, zan ba sojoji, zan ba civil defense. Ice kaga irin motocin nan APC APC, sai na sayo ta don in ga kwanciyar hankalin mutanen Zamfara. Saboda haka na fito takarar gwamna, saboda kishin jihata, saboda mutuntaka jihata, saboda mutunta al'ummata, saboda al'ummata su san cewa ɗansu ya kawo mai kishinsu. Don haka dalilin da zan fito in zama liman watan a Zamfara. Shi yasa ina gaya maka, Zamfarawa sun yadda babu mafita idan ba Dauda Lawal ba. Mutum ne mutumin kirki, mutumin arziki, mai juriya, wannan iya yadda da cewa mutanen Zamfara ya yadda cewa zai iya ɗauko musu kitse a wuta don su ci su rayu. Amma wannan gwamnan na yanzu, wanda da shi ƙwara babu.
A kamar ya?
Da shi ƙwara babu daga PDP, wata me ya tsinana wa 'yan PDP?
Yanzu ya kamar da an yi tashi hankali a Zamfara.
Yanzu me wane ne wannan magana ce ta gwamnatin tarayya ba tasa ba. Don haka me ya tsinana wa Zamfara? Mutanen Zamfara ba za su yi wannan gwamnan ba, ba za su sake zaɓensa ba, ba za su zaɓa ba, domin asara ce zaɓensa.
Yana PDP bai dawo APC.
Ko yana APC asara ne zaɓensa. Ai ba rabo da gwani ba. Ai magana cewa dan yana ikomo APC ba shine ba. Mu abin da muka ce, duk wannan ike mutum.